Adam A. Zango ya bayyana dalilin mutuwar aurensa da Maimuna Pretty. Kotu ta yanke wa amarya hukuncin kisa a Kano. A ƙarshe dai duk wata jita-jita da kace-na-ce da neman gaskiya akan wannan al'amari. Daga ƙarshe dai jarumi Adam A. Zango ya tabbatar ya kuma bayyana maƙasudi babban dalilin mutuwar auren nasa da shi da Maimuna Pretty a wannan lokacin. Tun a jiya ne dai kafafen sadarwa na zamani suka ɗauki zafi akan wannan magana cewa Adam A. Zango ya saki matarsa Maimuna Pretty. Auren Adam A. Zango da Maimuna Pretty ya mutu. Wannan ne ya sa mutane a ruɗani da kuma tunanin anya kuwa wannan labarin gaskiya ne? Ta yaya Adam A. Zango zai sake sakin wannan matar tashi da ya aura? Idan kuma gaskiya ne, anya kuwa Adam A. Zango ba shi da wata babbar matsala wadda ba kowa ne ya sani ba? Domin me yasa shi kaɗai zai auri mace ya rabu da ita, ya auri wata ya rabu da ita, ya ƙara auren wata ita ma ya rabu da ita, ya sake auren wata ita ma dai ya rabu da ita, haka zalika ya je sake auren wata ita ma dai ya zo ya rabu da ita. Anya kuwa ba wani abu a ƙarƙashin wannan matsala? Haka dai mutane ke ta maganganu akan batun mutuwar auren Adam A. Zangon da Maimuna Pretty, wanda labarin ya faso jiya ya kuma shiga ko'ina da ko'ina.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. A gurguje, wallahi sai na gaya wa Adam A. Zango gaskiya. Kai ba ka da wata mace ta kirki, kowace ma sai ka sake ta. Kai mai yasa dan bala ja'u ne? Idan kuma an ka zo ka cika social media, ai ba a tsaya a ji magana ta. Ai ni ba a saurara dalilin da yasa na sake ta. Ka ce ɗaya yan lesbian ce, ɗaya yan neman maza, ɗaya yar wace ce, sai kama kama. To ita wannan ta kirkin ga tana hakkatuwa take sawa, har liƙaf take sawa, ita ma ka sake ta. Kai ma faɗan duniya ne. Wallahi dan duniya ne. To ko za ku zage ni yau sai na ga ni ba duk wani dan bala ja'u sai na gaya mai gaskiya. Ko za a zage duk wanda ya shigo social media, ai ba zai ce ba za a zage shi ba. Ka saki wannan mai kyau ka saki, mara kyau ka saki. Yanzu ka kalli sofin nan, ko gwamna ya auri sofi, ai zance ya gama, duniya ta gama sallamarsa. Ka zo kan baba yarinyar nan, kai matan da kai dai ka ci matan da ka nema ka kwanta da su, Allah ya yi wa da su. Ga na bariki da kake kwanciya da su, ka kwanta da wannan, ka kwanta da wannan, su ma mata. To ai sai ta kare maka gaba ɗaya, ta kare maka kwata kwata, ba labari. Wallahi da baka ga yanda tauraron ka suke haska ba, yanzu an mance da waye, duk ta kare maka. Kai ba za ka taɓa zama. Wallahi duk tantiran ma da suke yin aure da yan fim ɗin, kowa ya zauna da uwar gidan shi lafiya kalau da 'ya'yanta. Kalli Sadiq Sani Sadiq ɗin nan, matarsa wajen 'ya'yansu biyar, amma wallahi haka zai ringa rungumar ta, yana siya mata kaya masu kyau. Ana kalli Lawan Ahmed, kalli mutane 'yan fim ɗin ku da yawa, kalli Ali Nuhu, uwar gidan nan dai ita ce ita ce. Amma kai ka saki mai kyau, mara kyau ka saki, ka auri doguwa ka saki, ka auri mai shaf ka saki, ka auri mai duwawukan ka saki, ka auri wadda ba ta duwawun ka saki. Kai wani irin namiji ne ne wai? Duk a cikin wannan yan fim ɗin naku, na rantse da Allah akwai dukkan uwar gidan nan dai ita ce dai, ba a canja wa tuwo suna. Amma kai har yanzu baka da wata uwar gida. Ka cire ƴaƴa nan, ka cire ƴaƴa nan, waccan uwarta daban, wannan ubanta daban. Abun fa da kai ma duk wannan marken da kake bi kake yi wa ƴaƴan mutane, wallahi kai ma sai an yi wa naka. Kuma sai an yi magana ya fito social media ringa wani ai shi ba a san sa, ba a so a ji uzurin sa, bai san abin da aka yi ba, a san shi fa da pampers ma ba siya matan kake ba. Duk wannan ɗaukaka taka ta banza ce. Shi yasa yanzu ba ka da komai, ka tsiya ce, ba ka da ko kwandala. Dole na gaya ma gaskiya, ko za ka fito ka zagen ka zo ka kafe ni ka zagen ne in zage ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Uwar gidan nan da ake kai har yanzu baka da ita. Uwar gidan wadda ita ce dai ita ce, in zaka je kai ta bala jawon aure auren ka, ita dai tana nan uwar ƴaƴa. Kai baka da ko ɗaya. Kowace ka daga ka gama lale daɗinta sai ka sake ta kai waje da ita. Kai to wannan magani ma bai ma ba za a samu wadda za ta asirce shi ba, ba za a samu wadda za ta zaunar da shi guri ɗaya ba, ko guri sai kin nuna mai. Dan girman Ubangiji a samu wadda za ta aure Adam A. Zango, guri ma sai an nuna mai, saboda ya gama lagude 'ya'yan mutane.
Baba Ado, gaskiya abin ya fara yawa wallahi, ya kamata a duba lamarin nan. Wai ina wanda suka san waƙar Mama? Wai wace ce Mama? Wannan Mama ke wace ce ke? Mama gidan sarkin aljanu, don Allah ki bayyana mu maganki, ki babba Baba Ado ya zauna a gidan aurensa. Mutane kaɗan suke jira, abin nan yayi yawa. Gaskiya Baba Ado, dole gaskiya wannan karan mu ya haƙuri masoyan Baba Ado. Gaskiya mu fito mu gaya mai gaskiya. Duk wanda yake da damar fito ya gaya wa Baba Ado gaskiya, ya fito ya gaya mai gaskiya. Idan ba ka da damar gaya mai gaskiya, ka tashi da addu'a.
Haba, abin nan yayi yawa. Daman kaɗan suke jira mutanen. Ku duba ku gani, wai yanzu wai na Gwale, wai na Gwale shine ya fito yana magana akan mutuwa auren Baba Ado. Na Gwale, me ya haɗin ka? Me ya haɗin ka? Wallahi kaɗan suke jira, munafukan banza, munafukan wofi. Wallahi kaɗan suke jira, kuma ta Allah ba ta ku ba. Insha Allah wannan auren, in dai Allah ya nufa, za a mai da wannan Allah auren. Idan kuma Allah ya yi ba gidan zaman ta ba ne ba, to Allah Subhanahu wata'ala ya fito da Baba Ado mata ta gari wadda za ta zamto uwar 'ya'ya a gare sa. Yana da su ma, Allah ƙara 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 masa. Sannan ku tashi da addu'a, ku ta Baba Ado da addu'a dan Allah. Mu kuma har yanzu zuciyarmu wallahi tana ƙaunar Baba Ado. Babu abin da za ku yi a media mu ga bakin jinsa. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya kawo mafita Baba Ado. Amma Baba Ado, abin yayi yawa. Wace mama? Ina wanda suka san waƙan mama? Ku fito ku mun bayani me kuka saurara, me kuka fuskanta dangane da waƙan mama. Mama ayya ayya mama, mama yi mama yi kai. Amma fa abin yayi yawa, abin ya wuce tunanin mai tunani. Baba Ado, Baba Ado, abeg.
Ku tsaya ku ji magana dalla-dalla. Dukkanin mutumin da ya ƙara aibata Adam A. Zango don aurensa ya mutu, billahi lazi sai mun aibata shi. Mu muna tare da Adam A. Zango, babu wanda ya isa ya cire mana Adam A. Zango cikin tafiyar mu. Aure Allah ne ya ce a ɗaura shi, kuma Allah shi ya ce idan ka ji matsi a yi saki. To ba matsi ya ji ba, matsi ya ji, Allahu alam, ba mu san me yake ciki cikin aurensa ba, amma kaddararsa ce a haka. Kuma kai kuma Adam A. Zango, faɗan da zan maka guda ɗaya ne: daga yau sai yau, kada ka ƙara auren mace da ka tabbatar da tana cikin industry ɗinku, masana'antar ku. Lillahi wa rasulihi, kana yin erar. Saboda yau idan yarinyar nan ta fito tana son ta koma cikin yin garwashin ta cikin fim ɗinta, nan ma sai ka ce an ci fuskarka. Nan gurin fa ba za mu ji daɗi ba kuma mu ma ka gani ko. Kuma duk wanda ya fito ya ce zai zage ka, mu ne za mu fito mu zage shi. Mu wallahi Adam A. Zango, in ba muna bayan ka ba, Allah ya tsina. Muna son ka, muna ƙaunar ka, kuma muna son zama da kai. Ubangiji Allah ya zaba maka abin da ya fi alkhairi, ita ma Ubangiji Allah ya zaba mata abin da ya fi alkhairi. Amma duk mutumin duk ɗan kadangaruwar da ya ƙara cewa Adam A. Zango bai kyauta ba, sai mun ci kashin bura ubasa. Ina ruwan ku? Me naku a ciki? Menene naku a ciki?
To bayan dai wani sautin murya da aka ji ya fita jiya na tsohuwar matar Adam A. Zangon, wato Maimuna Pretty, wanda a wannan magana ne ta tabbatar da batun mutuwar auren nata da ita da mijin nata. Tun daga nan ne ake ta so a ƙara samun wani tabbaci da zai ƙara tabbatar da batun mutuwar auren daga bakin mijin nata, wato Adam A. Zango. Sai dai tun jiya Adam A. Zango ya yi gum da bakinsa, ya ƙi cewa uffan akan maganar. Wannan ne yasa wasu ma suke tunanin kamar auren bai mutu ba, kamar dai akwai wani abu a ƙasa. Sai kuma gashi wani bayani ya sake bayyana a dai jiya ɗin cewa har an fara kwashe kaya na Maimuna Pretty daga gidan Adam A. Zango, inda ake kwashe kayan nata a cikin mota a kori-kura, ana mayar da kayan gidan iyayenta. Wannan ya ƙara tabbatar da cewa tabbas fa aure ya mutu. Waɗannan da kuke gani su ne hotunan da ake wallafawa a kafafen sadarwa na zamani, waɗanda suka nuna lokacin da ake kwashe kayan Maimuna daga gidan Adam A. Zango, inda ake ƙoƙarin mayar da kayan gidan iyayenta. Kamar da yadda aka saba a bisa al'ada, idan auren mace ya mutu, akan zo gidan mijin da mota a kwashe kayanta a mayar gidan iyayenta. To a ƙarshe dai Adam A. Zango ya tabbatarwa da duniya gaskiyar wannan magana, wato batun mutuwar auren nasa da Maimuna Pretty, inda Adam A. Zango ya yi wata wallafa a kan shafinsa na Instagram, inda ya rubutu cikin harshen Turanci, sai dai za mu karanto muku a taƙaice da Hausa ga abin da Adam A. Zangon ya ce: "Eh, da gaske ne auren ya mutu. Muna da gwajin jini ne iri ɗaya. Ni ina da samfurin jini AS, ita ma tana da samfurin jini AS. Don Allah, ina roƙon kowa da kowa, don Allah, kar ku ɗauki wannan magana ta cikin gida ƙarya da ƙarerayi a kanta. Kawai dai ina so masoyana su fahimci dalilin kawo ƙarshen aurenmu a wannan lokacin, don mu dinga girmama sirrin kowa da kuma mutunta kowa." Kamar yadda kuke gani, wannan bidiyon an ɗauke shi ne yau lokacin da take barin gidana cikin farin ciki da annashuwa.
Fitaccen jarumin fina-finan Kannywood Adam A. Zango ya tabbatar da rahotannin da ke yawo cewa aurensa da Maimuna Pretty ya zo ƙarshe. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Instagram, Adamu Zango ya buƙaci jama'a da su daina yaɗa jita-jita ko mayar da lamarin tamkar abin cece-kuce. Yana mai cewa abin da ya faru al'amari ne na iyali da ya kamata a mutunta sirrinsa.
Jarumin ya bayyana cewa shi da tsohuwar matar tasa sun gano cewa dukkaninsu suna da nau'in ƙwayar halitta genotype AS iri ɗaya. Lamarin da ya ce shine babban dalilin da ya sa suka yanke shawarar kawo ƙarshen aurensu. A cewarsa, manufarsa ita ce mabiyansa su fahimci hakikanin dalilin rabuwar tasu ba tare da yaɗa bayanan da ba su da tushe ba. Adam Zango ya kuma nuna wani bidiyon da ke nuna yadda Maimuna Pretty ke barin gidansa cikin lumana. Ya jaddada cewa yana fatan jama'a za su mutunta mutuncin kowa da kowa da ke da hannu a lamarin, tare da kaucewa dukkanin wani bayani da zai iya ɓata sunan wani. Kafin wannan sanarwa dai, rahotanni daga waɗansu kafafen yaɗa labarai da shafukan sada zumunta sun rawaito cewa ma'auratan sun rabu, amma babu wani ɓangare da ya tabbatar da hakan a hukumance. Sai dai sabon saƙon da Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na Instagram ya kawo ƙarshen cece kucen, inda ya bayyana dalilin da ya ce ya sa auren nasu ya mutu.
To wannan rahoton shi ma dai kun ji shi ne daga shafin DW Hausa. Don haka muna fata Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gurin Adam A. Zangon da ita ma Maimuna Pretty ɗin. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu a jihar Kano ta yankewa amarya Saudat hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan kotun ta same ta da laifin aika mijinta lahira, wato laifin kashe mijinta. Saudat dai ta aika mijin nata mai suna Salisu Idris zuwa lahira bayan kwanaki 9 kacal da aurensu. Babbar kotun jihar Kano ta yankewa matashiyar, wato Saudat Jibrin, mai shekaru 19 a duniya, bayan kotun ta same ta da laifin kashe mijinta Salisu Idris mai shekaru 30 a duniya, waɗanda dududu kwanakinsu 9 kacal da aure. Amarya Saudat ta aikata wannan aika-aika. Wannan hukuncin da kotu ta yanke shi ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda kotun ta ce masu gabatar da ƙara sun gabatar da ƙararsu da shaidu ba kuma tare da wani shakku ba, inda bayanan masu ƙara suka tabbatar da laifin wadda ake zargin, wato Saudat, wanda a lokacin yanke hukuncin kotun ta yi magana kamar haka: Na yanke miki hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda laifin kisan kai. Kina da kwanaki 90 da za ki ɗaukaka ƙara. Kamar yadda lauyan gwamnati Lamido Abba Soron Ɗinki ya shaidawa kotun cewa wannan al'amari ya faru ne a ranar 5 ga watan Mayu na shekarar da ta gabata, wato 2025, a unguwar Farawa da ke jihar Kano. Lauyan ya ƙara da cewa da misalin ƙarfe 9 na dare ne Saudat ta sanya wani abu mai guba a cikin abin sha na mijin. Bayan ya sha ɗin ne kuma jikinsa ya mutu gaba ɗaya, ya kasance ba abin da zai iya aikatawa. Daga nan ne Saudat ta yi amfani da wannan dama ta ɗauko wuƙa ta dadira a wuyan mijin nata har sai da ta tabbatar ya daina numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.